Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ajalin So, kashi na 80, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kamo shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da safe waje ya yi shiru, sai dai Mohan bai iya tashi ba saboda tsananin ciwon kai da ko idanun shi baya iya buɗewa. Komai Banafsha ce take yi masa a ɗaya private room ɗin shi, inda shi ma aka ɗaura mishi ruwa. Ga security da makofar ɗakin Hajiya Mama da Dr. Umar ya koma aiki a kanta tun asubahi, sun dukufa sosai. Lallai suna son su ceto rayuwarta don har raunukan da suka ji a hatsarin an sa musu bandeji. Sun yi kyan gani, an gyara tsatsaf, fuskarta ya fito, sai dai kanta ne gaba ɗaya a rufe shi ma. Daga bakin gate ɗin asibitin kuma Hasina ce da Nimra suna ta kai kawo, tsaba inda za ka san maganar munafunci ake. Ba su kwatanta shiga motarsu ba, suka tsaya a fili. Hasina gaba ɗaya tsorace take a cikin ranta da abubuwan da Nimra ta gaya mata ta aikata tun daga kan Hanifa zuwa Farida da Sajiya Mama a jiya zuwa yau. Sai dai kowane lokaci ta ɗago za ta yi mata nasiha ta yi a hankali, sai ta ce mata ai komai ya wuce, tunda ba su so su mutu ban so suka mutu ba kawai. Kuma ma sun rayu, mai amfanin rayuwarsu a gona? Hasina ta ce, Mohan fa, kina tunanin idan ya san komai zai ƙyale ki? Sai ta ce, ai ba iyayen shi na kashe ba, me zai yi? Ni fa da Mohan ya yi farin ciki da kar ya yi ɗaya ne, na san dama baya sona kuma shi nawa ne. Zan je da Banafsha amma kuma Mohan dai nawa ne. Da za su bar ni da ita abu mai sauƙi ne, mu yi kishin wanda zai iya ya ɗauke shi. But sun takura min, kin ga dole ne na yi hakan. Jiyan ma da sun mutu kamar yadda Hanifa ta yi cikin sauƙi da abin ba zai kai haka ba. Su suka ja ma kansu. Hasina sai ta yi shiru can ta ce, to shi kenan, yanzu me abu na gaba, wa za ki kashe kuma? Ta ce, ba wanda zan kashe. Ni na san yadda na tsara rayuwata da Mohan nan gaba, kar ki damu. Hasina ta ce, ni ma waje zan je, saboda ina son na tafi, ya kamata dai ki kula. Suka rungume juna kamar wacce ya take kwantar mata da hankali saboda sun san ana kallon su da safiya sosai kuma an tsananta security a asibitin ba na wasa ba. Hasina ta ce, za ki gaya min komai? Ta ce, ba komai. Ba ki yi ma Jamila amana ba. Sai suka ɗan ɗago juna. Ta ce, don na kashe Hanifa ko? Ta yi tsaki. Kuɗin da na dinga bata ta dinga gina rayuwarta da shi fa, fansarsa kenan ai. Hasina ta taɓa baki bata ce komai ba, daga nan suka rabu. Daidai korido shigar ta private building ɗin ta ji an jawo ta wani lungu. Ko da ba a faɗa ba ta san Jabid ne, don haka ta tsama murya ta ce, wai ni me kake jana? Ya ce, ba mana, tun ɗazu tuntuni nake taimaki aiki. Ganin ki ma sai kin hantare ni. Tsaki ta yi ta ce, ka ƙyale ni. Ta ɗan leƙa ta dawo ta ce, ya ake ciki? Yaushe za ka gama da waccan matar ka yi mata allurar? Ina so ta bar wajen nan, duka takura na kwana. Cikin tsokana yake cewa aike ya ce, aike kika ki kwana da ni. Na san da na rage miki wani abu. Ya shafa wuyanta yana mata zara a hannun shi. A asale ta buge shi ta zara ido ta ce mishi, kar ka sake taɓa ni, baka da hankali, ko yau ne baka san ina da auren ba, kar ka sake ka faɗa min haka, kar ka sake kuma. Ta haɗe rai.
Bai fasa ba sai da ya shafa lips ɗinta kafin ya ce, "Ba komai." Tsaki ta ja, "Please ka kai ni wajen Mohan." Ta ɓata rai ta fito ta bar shi a baya yana biyo ta. Tare suka iso ƙofar ɗakin da yake, sai suka tsaya daga gefen glass window. Stylish suna leƙo Banafsha. Daga nan tana goge mishi ƙafa da ruwa, tana tsaftace shi cikin tausayawa da kulawa. Hawaye ne a fuskarta sosai. Wani tsaki mai sanyi Nimra ta yi za ta juya, Javid ya tsare ta da ido. Alamar ta yi control. Haka kawai ta ji kishi ya kama ta. Suna shirin juyi sai ga wata consultant ta iske su. Suka tambaye ta meye ne, nan take sanar musu cewa abu kira ne mai mahimmanci aka yi wa Mohan. Sai suka biyo ta suka shigo ɗakin da CID agent, amma Mohan bai karɓa ba. Nimra ta yi ta yi a bata kiran tunda Mohan bai karɓan ba, amma kuma an ce kiran nasa ne shi kaɗai. Sai aka ba da 20 more minute aka ga ko zai iya. Banafsha bata ce musu uffam ba, aka suma suka share ta. Duk damuwarsu suna so su san wani kira ne kuma daga ina ne kuma me ke faruwa. Don haka kawai suka ji cikinsu ya ɗan ɗori ruwa. Ganin jikin Mohan gaba ɗaya bai ba da yadda ake so ba, sai aka yi hanging ɗin call ɗin. Inda suka takura Banafsha har ta zame ta fice ta bar su ta koma ɗakin Hajiya Mama. Gani ta yi sa'an Turawiya duk sun tashi za su ɗan tafi, kamar ita kaɗai za a bari kafin su je gida su sake dawowa kamar yadda suka ce. Don haka su Dr. Umar suna gama kintsa aikinsu a nan sai ta yi zugum gaban Hajiya Mama. Babu abin da take sai tunanin rayuwarta in babu ita a duniya. Sakowar wani hawayen ma sai yau ta gane rahama ne, nan sosai zuciyarta take gwada mata muddin aka ce babu Hajiya a duniya, to ta shiga uku, rayuwarta zai iya juya mata baya. Hakan ya sa ta riƙo ɗan yatsun Hajiya Mama ta sarƙafe cikin nata. Wani kuka mai nauyi ta sake yi kamar wacce aka yi mata wahayi. Ta ce, "Hajiya, ki rufa min asiri, ke ce uwa da uba a wajena a duniyan nan, don Allah ki buɗe ido ki dube ni ko zan samu wani sauƙi a raina." Ta daɗe haka cikin jimami, idanunta sun yi ja, babu abin da ke tashi a ɗakin sai sheshekarta, don wani abin in ta tuno sai ta ji kamar ba za ta samu sauƙin shi ba. Gashi yau yanzu agogo yake buga ƙarfe 7 na safiya, tun fitar su Dr. Umar banda security babu waɗanda suke leƙowa su duba ta. Shiru ta yi ta lafar da kanta a gefen gado don ta lumshe idanunta. Mohan za ta gani a kwance, da ta buɗe kuma Hajiya ce a gabanta. Wasu hawaye masu zafi ne mata zarya, duk dama ta daina kuka. Cikin haka ta ji kamar an yi sallama kafin ta ɗago muryar mai magana, sai suka haɗa ido da shi. Wani kallon tausayi da ya mata ya sa ta saki hawayen ba tare da ta sani ba. Ta yi lumi tana ƙoƙarin za ta risina ta gaishe shi, ya ce, "A'a, ta so ki zo nan ‘yata. Ina sauran suke? Suka baki a nan ke kaɗai kina kuka?" Ita dai bata ce komai ba sai da Alhaji Muhammad ya zaunar da ita kafin ta yi masa bayanin cewa su Anty Rawiya sun tafi gida. Sannan Mohan gaba ɗaya yana ɗaya ɗakin, ba a gane kanshi. Haƙuri ya ta bata cikin lallashi yana mata bayanin abin da ya sa ba su gan shi jiya ba. Ya ce ya je airport zai shiga jirgi, sai ga wata muhimmiyar indoor meeting ya tsare shi. Amma za a yi da shugaban ƙasa kuma dole ne ya zo. A nan shi ya sa ko sanin me ke faruwa da su bai yi ba, sai da ya fito ake sanar da shi komai. Har da fitar Hajiyan birni komai ya ji labari. Sai dai bai san Mohan bai da lafiya ba. Sai yanzu ya san me isa ba ga kiran da ya mishi tun safe ba. Daga nan Alhaji ya sa aka kira mishi Dr. Umar suka yi magana. Yanzu ta ɗan ji dama-dama da ta ga ya zo ya tsaya a kansu duka.
Su Nimra kuwa sun yi bankama suna jiran mai kiran Mohan ya sake kira ko za su ji waye. Can sai ga Alhaji ya buɗe ƙofar sun shigo tare da Banafsha da Dr. Umar. Shi ya gaya masa cewa tension ne ya yi ma Mohan yawa, shi ba wani abu ba ne ba. Nimra dama a kan cinyarta ta ɗaura kanshi, sai ta maza ta sauke ta koma gefe ita da Jabid suka gaishe da Alhaji. A nan suka tsaya har sai da Mohan ya fara motsawa dawowarsa Antirawiya ya tursasa Banafsha ta sa wani abu a bakinta. Kafin a ɗora wani awa 3 Mohan ya farfaɗo. Suna ɗan hiran binciken da ake yi game da al'amarin. Hajiya Zainab ke faɗa musu cewa ta ji labarin Hajiya Manur suna wani island babu network. Alhaji ya ce kara damu yanzu shi dai damuwarsa marasa lafiyansu su samu lafiya duka su koma gida. Haka bai yi ma Nimra daɗi ba amma tunda ta san ita ta fara to tabbas ita za ta ƙara shi. A nan suka ɗeba sati 2 ras a asibiti don kuwa a nan suke duka rayuwarsu. Wannan sati biyun bai ma Nimra daɗi ba. Ta buga ta buga Mohan ya gaya mata ko da sunan asibitin da aka kai Hajiyan birni a Indiya. Sam ya ƙi kowa ma ya sani. Hatta Banafsha ya mata katangar ƙarfe da nan. A asibitin daga shi sai Dr. Umar sai da suka san me ke faruwa. Mohan kullum sai ya ce bai yarda da kowa ba kuma ba ƙaramin zafafa bincike aka yi ba. Banda ma Nimra ta riga ta kalmashe game ɗinta ta wajen Lady Zinata da tuna asirin ya tono an wuce wajen. Dan a ɗan kwanakin Mohan har ya fara amfani da intelligent ɗin shi wajen gano asalin waye Jabid, musamman ta furucin bakinsa da yake bayarwa akan binciken da ake yi akan Farida. Saboda tunda jikin Hajiya Mama ya zama stable, Dr. Umar ya ɗauki ragamar kula da ita. Shi kuma Mohan yana ƙoƙarin dawowa da Farida rayuwarta. A kullum komi za a yi mata idanunsa, don haka ya gano cewa lallai akwai abin da ya faru a asibitin shi wanda bai sani ba. Ranar wata Asabar cikin sati biyun su da safe ya shawo kan Banafsha ta je gida ta yi musu girki ta kawo musu don tunda abubuwa suka lafa yanzu sa'an Tarawiya ba su cika zama ba sai dai su zo musu a bakunta kowane rana su tafi. Haka ma Nimra. Tana so da ba ta so takan fita aiki ta bar Jabe da sa mata ido akan abubuwan da ke gudana. To wannan Asabar ɗin Alhaji Burak da Uncle Baharan sun zo, don haka ɗakin da suke gaba ɗaya ana ta hirar abin da ya faru. Uncle Baharan har yana tsokanan Mohan cewa ai Hajiya kukan shi kawai take jira ta ji ta farfaɗo. Suna cikin haka sai ga sallamar mata yiwu sun shigo su huɗu. Hajiya Zainab ce da Nafi'a da wata baturiya ta riƙo Maisam a hannu sai Mahanur a gaba. Wani sauƙi ajiyar zuciya Mohan ya yi da ya ga mahaifiyar shi, wanda ganin yadda Hajiya Mama ta dawo ya sa ta daskare daga bakin ƙofa cikin mamaki da ruɗani. Duk a labari ta ji komai a bakin Alhaji Muhammad ajiyan da suka je Germany signing ɗin ambassadorship ɗin Maisam. Bata san abin ya yi tsanani haka ba, tuni sai jikinta ya sanyi har gaisuwan ma ita bata tsaya ta karɓa sosai ba ta fashe da kuka. Daga gani ba a faɗa ba ta san sun ga tashin hankali. Haka kawai sai ta ji kuma ta kasa gaya musu kyakkyawan labarin da ta zo musu da shi. Har sai da Alhaji Burak ya sa ta a gaba da magana da rarrashi kafin kowa ya san da cewa tafiyar ta da Maisam ƙasar waje a rana ta farko ta ci karo da babbar sa'ar shi. Don kuwa da suka je Ireland tana ɗaukar wanka ma bebin sai ya kasance tana da farin jini da ɗauke ido. Duk wanda ya ganta zai ce mata hoto ko bidiyo. Tun abin bai ɗara ta ba har sai da ta ga ta samo babban contract a wata katafaren baby fashion industry na fim. Sau ɗaya aka sa pencil drawing ɗin hoton Maisam.
Da t-shirt da caps aka tallata ta a Festive Premier Market. Amma sai gashi ya zamto shine shirt gaba ɗaya na satin da aka fi sayarwa. Sai ya zamto sai taya ta murna ake, darajar fuskar jikarta kuwa ƙaruwa yake rana zuwa rana, har ila yau da ta zo sanar masa halin da ake ciki. Don ita kam lokaci guda Maisam ta dawo mata wani irin muhimmin ƙaddara, har ya kai ga an saka mata security saboda masu neman hotonta domin su dinga bugawa kwafi ɗin baby material ana siyarwa ana samun kuɗi. Kowa ya yi murna da wannan ci gaba, amma Mohan abin bai je mishi har shi ba. Gani yake za su lalata ma yarinyar shi rayuwa. Bayan haka shi sam bai da ra'ayin 'yarsa ta girma ko ta yi rayuwarta cikin Turawa. Shi yasa yana shiru, sai dai ya ji Hajiya Zainab babu kunya ana ta azizi ta bururruka a kan fuskar Maisam, har da cewa za ta mata rijista beauty pageant domin ta dawo musu Mrs. Wall kamar ba ita ce suke zaginsa ba a kan cikin da aka yi ba. Yanzu Banafsha ma da ƙyar suka bar ta ta rabu 'yarta cikin kwana 2. Komin Maisam Hajiya Manu ce a gaba kamar ita ta haife ta. Yadda yanzu ake handling ɗinta kamar baby da kamar wata bebin da tafi kowace a duniya. Kamar yadda suke hasashe, wanda kowa ya san kuɗi sosai ba na wasa ba suke samu. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.